Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan kun waye gari lafiya. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaba Trump ya ce ya bayar da umarnin a dakatar da dukkan tankokin dakon mai shiga ko fita daga Venezuela. China ta rage kuɗin harajin da ta sanya akan naman aladen da ake shiga da shi ƙasarta daga ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai. A Najeriya a yau ne ƙungiyar ƙwadago ta ƙasar wato NLC za ta gudanar da zanga-zangar lumana ta gama gari saboda abin da ta kira taɓarɓarewar lamuran tsaro a faɗin ƙasar.
Mun yi ta kiraye-kiraye gwamnatin tarayya ta tashi tsaye magance wannan abun, tun da ana kashe dumbin ma'aikatanmu, ana kashe kuma dumbin 'yan Najeriya da kuma talakawan Najeriya. Wannan shine karo kusan na shida da muke fitowa muke zanga-zanga akan maganan tsaro. Saboda haka wajibi ne mu nuna gwamnati ɓacin ranmu.
A jamhuriyar Nijar, yayin da aka kaddamar da rigakafin cutar zazzaɓin typhoid a wasu jihohin ƙasar, masana kiwon lafiya sun yi ƙarin haske akan illar wannan cuta.
Ciwo ne wanda cikin ciki yake na da hanji ya haddasa wani ciwo da ake ce ma peritonitis, wanda shi sai an yi ma mutum ma fashi da a samu hanjin da suka hude a ruhe shi. Lalle ciwo na typhoid ciwo ne wanda ya kamata a ce an ɗauki matakai da dama saboda a ciwo kan shi.
To muna ɗauke da rahoto na musamman akan mai dalilin aure, amma kafin nan sai na karanto labaran duniya. Sunana Aisha Sharif Babba. Shugaba Trump ya ce ya bayar da umarnin a dakatar da dukkan tankokin dakon mai shiga ko fita daga Venezuela, matakin da zai ƙara matsawa gwamnatin shugaba Nicolas Maduro lamba. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya ce sun ƙara yawan sojojin Amurka a kusa da Venezuela.
He claimed the Maduro regime was funding activity such as.
Wakilin BBC ce Mr. Trump ya ce gwamnatin Maduro na ɗaukar nauyin ayyukan da suka shafi safarar ƙwayoyi da ta'addanci da safarar mutane da kisa da kuma satar mutane daga filayen man da ta sace. Kalaman nasa dai na zuwa ne kwanaki bayan da dakarun Amurka suka ƙwace wata motar dakon mai a yankin Caribbean tare da sanyawa wasu motocin shida takunkumi, wani yunkuri da ya ce zai shafi hanyar kuɗin shigar ƙasar. Tuni dai gwamnatin Venezuela ta yi Allah wadai da matakin na Trump, tana mai cewa ya take haƙƙin kasuwanci. Premier New South Wales da ke Australia ya buƙaci Majalisar Dokokin ƙasar da ta dawo daga hutun da ta tafi na Kirsimeti domin sake nazari akan dokar mallakar bindiga bayan harbin da aka yi a bakin tekun Bondi. Chris Minns ya ce majalisar za ta kuma tattauna akan matakan da za a sanya domin hana gudanar da zanga-zanga bayan harin da aka kai. Firimiyan ya bayyana hakan ne bayan halartar jana'izar ɗaya daga cikin mutanen da aka kashe a yayin harin wanda aka kai wa Yahudawa a lokacin da suke gudanar da wani biki. Masu shigar da kara a Los Angeles sun tuhumi ɗan mai ba da umarnin fina-finan Hollywood ɗin Rob Reiner da mai ɗakinsa Michelle da kashe su. An kama Nick Reiner ne bayan da aka gano gawar iyayen nasa kwance an daba musu wuka a gidansu a ranar Lahadi.
The police say Nick Reiner did not attempt to flee or resist arrest.
Wakilin BBC ce 'yan sanda sun ce Nick Reiner bai yi yunƙurin tserewa ko nuna turjiya wajen kama shi ba a lokacin da jami'an 'yan sanda suka tunkare shi a kusa da wata jami'a da ke kusa da gidansu. Idan har aka same shi da laifi, to zai fuskanci hukuncin ɗaurin rai da rai ba tare da biyan tara ko sakinsa ba. Babban mai shari'a na lardin ya bayyana kisan da aka yi wa mata da mijin a matsayin abin tausayi da kuma rashin imani, musamman bisa la'akari da cewa Mr. Reiner na ɗaya daga cikin fitattun masu shirya fina-finan da ake ji da su. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Trump ya sanya wasu ƙasashe takunkumin hana shiga cikin ƙasarsa. Takunkumin ya shafi al'ummar ƙasashen Burkina Faso da Mali da Niger da Sudan ta Kudu da kuma mutanen da ke riƙe da takardun hukumomin Falasɗinawa. Fadar gwamnatin Amurka ta ce manufar hakan ita ce kare tsaron ƙasar da kuma tabbatar da kariya ga al'ummar Amurka. Laos da kuma Saliyo, wanda a baya aka sanya musu kware-kware takunkumi, su ma yanzu abin ya shafe su, inda aka dakatar da su ga baki ɗaya daga shiga cikin Amurkan. Daga watan Janairun shekara mai zuwa ne wannan takunkumi zai fara aiki. China ta rage kuɗin harajin da ta sanya akan naman aladen da ake shiga da shi ƙasarta daga ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai. Ma'aikatar kasuwancin ƙasar ta ce daga yanzu harajin zai koma ƙasa da kashi 19.8. Mutanen da ke samu da naman aladen musamman a Spaniya da kuma Faransa sun ce yanzu za su samu sauƙi wajen shigar da kayansu. China da ita ce ƙasar da ta fi amfani da naman alade a duniya, inda take kashe dala biliyan 4 da miliyan 800 akan naman aladen da ake shiga da su ƙasar daga nahiyar Turai a shekara. Yawancin manoman wato manoma daga nahiyar Turai sun dogara ne akan kasuwar China Domin a can ne suka fi cinikin naman aladen. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Tuma da yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Shugaba Trump ya ce ya bayar da umarni a dakatar da dukkan tankokin dakon mai daga shiga ko fita daga Venezuela, matakin da zai ƙara matsawa gwamnatin shugaba Nicolas Maduro lamba. Cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na sadar zumunta, ya ce sun ƙara yawan sojoji a Amurka a kusa da Venezuela, yana mai bayyana gwamnatin Nicolas Maduro a matsayin ƙungiyar 'yan ta'adda. Kalaman nasa da na zuwa ne kwanaki bayan da dakarun Amurka suka ƙwace wani jirgin dakon mai a yankin Caribbean. Rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
A wani sako da ya wallafa a shafinsa na Truth, shugaba Trump ya ce Venezuela na zagaye da jirgin ruwa na yaƙi da ba a taɓa tarawa ba a tarihin kudancin Amurka. Ya ce za a ci gaba da samun ƙaruwar sojoji har sai Venezuela ta dawo da mai da filaye da suke mallakin Amurka da aka karɓe a baya. Ya yi zargin cewa gwamnatin Maduro na ɗaukar nauyin manyan ƙungiyoyin miyagun ƙwayoyi na ta'addanci da garkuwa da safarar mutane daga filayen haƙar mai da ta sace. Amurka dai ta sanya takunkumi kan ɓangaren samar da mai na Venezuela, sai dai ƙwace wanda take shiga da shi ƙasar ka iya ƙara durƙusar da tattalin arzikin ƙasar da ke durƙushe. Haka kuma Amurka ta sanya takunkumi kan wasu daga cikin 'yan uwan shugaba Maduro da abokan kasuwancinsa. Kwanaki guda kenan Amurka ta ƙwace wani jirgin dakon mai a gabar Venezuela, inda fadar White House ta ce an ƙwace jirgin mai suna Skipper saboda amfani da shi da aka yi wajen dakon haramtaccen mai, kuma za ta ajiye shi ne a gabar Amurka. Sai dai gwamnatin Venezuela ta masanta kama jirgin, inda shugaba Maduro ya ce Amurka ta yi garkuwa da ma'aikatan jirgin ruwan tare da sace shi.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda yau ne ƙungiyar kwadago ta NLC a ƙasar za ta gudanar da zanga-zangar lumana ta gama gari sakamakon abin da ta kira ƙara taɓarɓarewar lamuran tsaro a faɗin ƙasar. Ƙungiyar na son ganin gwamnati ta ƙara ɗaukar matakan tsaro domin daƙile wannan lamari na tsaro a ƙasar baki ɗaya. Comrade Nasiru Kabiru shine sakataren tsare-tsare na ƙungiyar ta NLC, ga ƙarin bayanin da ya yi wa Abdu Halilu.
Zanga-zanga na lumana da ɓacin ranmu da yadda tsaro ya taɓarɓare, barin ma in ka je arewacin Najeriya daga kan abin da ya kama su Borno, Yobe, su Zamfara, Sokoto, Kebbi da dukkan dai yawancin waɗannan gurare, da kuma an ka tafi kudu su ma duk ga su nan. Mun yi ta kiraye-kiraye cewa gwamnatin tarayya ta tashi tsaye magance wannan abun, tun da ana kashe dumbun ma'aikatanmu, ana kashe kuma dumbun 'yan Najeriya da kuma talakawan Najeriya, wanda wajibi ne gwamnati ta bawa al'umma tsaro, wanda tsaron nan wajibi ne, hakki ne da ya race akan gwamnati. Kuma mun gaya musu cewa in har suna da jami'an tsaron da za su iya shiga Benin Republic, ka duba yawan jami'an tsaron nan da suka shiga, wai sun je dakatar da juyin mulki. To ai ga abin da ya fi juyin mulki a nan Najeriya shine maganan tsaro, yadda ake kashe bayan Allah. Saboda haka wajibi ne mu nuna gwamnati ɓacin ranmu.
Amma jama'a za su ce duk tsawon shekarun gada aka yi ana fama da rashin tsaro a ƙasar nan, wanga ya kasance kamar karo na farko da kuka fito za ku wannan zanga-zanga ta lumana kan rashin tsaro, babu kaulauje cikin naɗi.
Wannan shine karo kusan na shida da muke fitowa muke zanga-zanga akan maganan tsaro. Ai gani muka yi yanzu abin yana taɓarɓarewa ne fiye da yadda ake gani, inda wai har za a ce maka ɗan ta'adda na karɓan haraji, to ina gwamnati take? Ɗan ta'adda iya koran mutane a jeji, ina gwamnati take? Ɗan ta'adda yana karɓe gari da noma, duk ya koma hannun 'yan ta'adda. Wannan kusan wasan kwaikwayo ake ta yi da batun tsaro. Kuma maganan nan, in 'yan Najeriya sun tuna, ai akwai lokacin da muka zo muka yi zanga-zanga muke cewa idan gwamnati ba ta iyawa ta samu ta bawa waɗanda za su iya su sauka, tun da gwamnatin ai ba abun gado ba ne. Kuma 'yan jarida ya kamata ku fito ku bayyana mutane, ai mun sha yi, kuma ku nan kuna daga cikin waɗanda kun sha bibiyan abubuwan da muke. Saboda haka babu maganan wani lauje cikin naɗi, wannan abu ne da dama mun saba, kuma wannan karon shine na gama gari.
A game da wannan zanga-zanga ta lumana da za ku yi, mi kuke so takamaimai ku gwamnati ta yi a kai?
A declaring state of emergency a batun tsaro, kuma lalle lalle a tsaye da wannan abu cikin gaggawa. Ya za a yi a ce gwamnati na nan 'yan ta'adda suna ɗibe 'yan makaranta, gwamnati na nan 'yan ta'addan nan sun maida wato wayannan sashi kamar wato wani gwamnati ne nasu daban. Wannan muna da tarihin cewa akwai abin da ake cewa security vote, inda ake ɗiba dubban kuɗaɗe ana tura nan gurin. To me ake da su? Menene zai kawo?
Wato zaman lafiya abin da muke buƙata kenan, kuma mu gani a ƙasa an ɗauki matakan tsaro na gaggawa. Wannan kawai shine zai tabbatar mana da cewa a lalle gwamnati da gaske take yi, tunda ai a baya ma da muka yi mun nuna musu cewa ranmu a ɓace yake da abubuwan da ake, sai zamana idan mun gama sai mu ji yau an ce wannan jiha an kwashe 'yan makaranta. Saboda haka wannan abu ya wuce yadda 'yan Najeriya suke gani.
Comrade Nasiru Kabiru, sakataren tsare-tsare na ƙungiyar NLC a Najeriya kenan. To bayan wannan hira da Comrade ɗin, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wata ganawa da shugabannin kwadagon a cikin daren jiya a fadarsa, inda ƙarshen ta shugaban ƙungiyar NLC ɗin Joe Ajaero ya shaidawa manema labarai cewa za su tattauna da sauran rassan ƙungiyar domin duba ko za a yi zanga-zangar ko kuma a'a. Majalisar Dattawan Najeriya ta yi kira ga gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan gaggawa don ragewa manoman ƙasar asarar da suke yi sakamakon faɗuwar farashin amfanin gona, da inda ta yi gargaɗin cewa idan ba a shawo kan lamarin ba zai iya yin barazana ga rayuwar miliyoyi da kuma wadatar abinci a ƙasar. Kiran ya biyo bayan amincewa da wani ƙuduri da Sanata Muhammad Danjuma Goje mai wakiltar Gombe ta Tsakiya ya gabatar, wanda ya nuna rashin daidaiton da ake samu tsakanin faɗuwar farashin amfanin gona da kuma tsadar kayan noma a ƙasar yanzu. Bayan tashi daga zaman majalisar, Haruna Shehu Tangaza ya tambayi Sanata Goje abin da ya ji hankalinsa na gabatar da wannan ƙuduri.
Abin da na kawo na ƙudiri a majalisa shine damuwa ne nake gani wanda ya samu dukkan manoma duk a Najeriya na gaba ɗaya, musamman da arewa, amma duk Najeriya gaba ɗaya. A amfanin gona farashin ya dawo ƙasa, amma ai abubuwan da ake amfani da su wajen noma, musamman kaga taki ɗin nan da maganin feshi ɗin nan, farashin su bai ragu ko kaɗan. To sai ta kai ga yanzu a bana sai ga manomi abin da ya kashe noma da kashin ya kai kayansa kasuwa da ke da samu rabin wannan kuɗi. To sai na ga idan wannan abu ya ci gaba, za a waye gari jama'a ko dai su bar noman ko kuma abin da suke da shi ya ƙare gaba ki ɗaya.
To yaya zaka kwatanta faɗuwar da shi farashin kayan abinci yanzu kenan?
Yanzu misali ka ɗauki masara, a kotun ta kai wajen 70,000, amma yanzu tana 20,000 da wani abu. Haka wake, haka gero, duk dai abubuwan kayan abinci sun sauko ƙasa yanzu. Wannan abin farin ciki ne, amma saboda jama'ar mu na karkara a duk arewa, kusan jama'a sun dogara da aikin noma ne. Cin abinci, sutura, rashin lafiya, komai, aurar da yara, komai ma gaba ɗaya dai in an sai da kayan amfanin gona ne ake wannan bukatun. To sai na ga inda aka ci gaba da wannan al'amari, to jama'a za su shiga mun halin da ma rayuwa zai musu wuya ƙwarai gaba ɗaya. Don ba za ka tabbata kullum kana kashe misali 100,000, baɗi ya dawo 70,000, baɗi mai zuwa ya dawo 50,000, wani za ka je ma kuɗin sun ƙare gaba ki ɗaya.
To amma yawan talakawa suna murna cewa farashin kayan abincin nan ya sauka. Shin sanata baya kallon haka a matsayin wani abin alheri ga ƙasa?
A abin alheri ne ƙwarai, ni ma ina farin ciki da farashin kayan abinci ya dawo ƙasa. Ina farin ciki ƙwarai, amma saboda damuwa na rayuwa na manoma wanda kuma sun fi kowa yawa a ƙasar nan, to su ma sai a dubi al'amarin su. Farashi ya yi ƙasa, amma kayayyakin da suke amfani da su wajen noma, musamman taki da maganin ƙwari, farashin su bai dawo ƙasa ba.
Takamaimai kamar me kake son a yi kenan?
Gwamnati ɗauki matakin yadda za a yi taki na ɗaya shi ƙasa ya buwaye jama'a, a kawo shi da yawa, kuma a ɗauki matakin da farashinsa zai dawo ƙasa shi ma kamar da farashin wancan abun, farashin amfanin gona ya dawo ƙasa. Ya za a yi? Gwamnati ta fi kowa, ta da hanyoyi ba iyaka. Abin da kira gwamnati kenan. In taki ya ragu, ya zama da kuma kowa zai samun taki isasshe gonarsa kuma a farashi mai rahusa. Maganin feshi ya zama shi ma isasshe, farashi mai rahusa. To mutum zai iya yin noma ya kai kayansa ko da 10,000 ya kashe buhu ma. Don ka kashe misali yanzu 7,000 wajen noma, ka samu buhu ɗaya. In ka je kasuwa ka sai da buhunka 10,000, ai alhamdulillah ka ci riba.
Yanzu wane matsayi ne wannan ƙudurin yake a majalisa? Wane mataki ya kai?
Eh to, na gabatar da wannan ƙuduri a majalisa, kuma na son gode 'yan uwana sanatoci, duk sun goyi bayana. An zartar cewa an kira gwamnatin tarayya ta ɗauki matakin da na ba da shawara a kai ɗin nan, a dawo da sake da za a yi a dawo da farashin taki dawo ƙasa da kuma maganin feshi.
Sanata Muhammad Danjuma Goje mai wakiltar Gombe ta Tsakiya a Najeriya kenan. To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Abeokuta da ke Najeriya. Haka lokacin yake a Tawa ta Jamhuriyar Nijar. Aisha Sharifa ke gabatar muku da shirin safe daga nan sashen Hausa na BBC. To.
A cikin shirin kun ji cewa China ta rage kuɗin haraji da ta sanya akan naman aladen da ake shiga da shi ƙasarta daga ƙasashen ƙungiyar tarayyar Turai. To madalla. A jamhuriyar Nijar an kaddamar da kashi na biyu na rigakafin cutar zazzaɓin typhoid wanda zai shafi yankunan Tawa da Doso da Tillaberi da kuma Yamai, wanda zai gudana daga ranar 15 zuwa 21 ga watan Disambar shekarar da muke ciki. Babban makasudin wannan gangami shine don rage yawan cutuka da mace-mace da ke da alaka da sankarau da zazzaɓin typhoid ta hanyar yin allurar ga fiye da kashi 95 cikin 100 na al'ummar ƙasar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Bayan zagayen farko na wannan rigakafin da ya shafi jihohin Agadez, Difa, Maraɗi da kuma Zandar da ya gudana a watan Nuwambar da ya gabata, ma'aikatar ministan kiwon lafiya ta ƙasar ta aiki da jami'an rigakafi zuwa cibiyoyin kiwon lafiya, makarantu da kasuwanni ta amfani da ƙayyadaddun dabaru, wayar da kan jama'a na musamman da dabarun wayar hannu don isa ga mafi yawan jama'a da kuma yin allurar rigakafin gaba ɗaya. Dr. Wagir Inusa malamin kiwon lafiya ne a Nijar ya yaba da wannan matakin gwamnatin ƙasar yana cewa.
Abu ne na alfahari da ya kamata mu yi aiki da shi, kuma ya kamata mu shinshina ma gwamnati Nijar da ta kawo wannan tsarin na shaushawan nan. Ciwon ba wai ba yara kaɗai yake kama ba shekara 1 zuwa 19, a'a, ba wai haka ne ba. Kamar shi vaccination dole ba za a iya cewa ba kowa da kowa sai an yi mishi. Ana da aiki da kiritar da dama idan za a shaushawa.
Dr. Wagir Inusa ya kuma ƙara da bayani kan yadda cutar ta zazzaɓin taifod ke yin illa ga mutum in ta kama shi.
Ciwo ne kuma wanda cikin ciki yake na haifu da hanji ya haddasa wani ciwo da ake ce ma peritonite, wanda shi sai an yi ma mutum ma hoshi da a samu hanjin da suka hude a ruhe shi. Lalle ciwo na typhoid ciwo ne wanda ya kamata a ce an ɗauki matakai da dama saboda a ciwo kan shi.
To ko yaya ake ɗaukar wannan cuta? Dr. Wagir Inusa ya ƙara mana bayani yana cewa.
Kuma ciwon nan ana saurin ɗaukar shi kamar in ya zama mutum baya da cikakken tsafta, to ta wannan hanyar ne zai yi saurin ɗaukar wannan ciwo, saboda shi ƙwayoyin cuta abu ne wanda ana iya in mutum yana da shi a jikin shi yana fitar da ƙwayoyin cutar nan ta hanyar bayan daji ko kuma ta hanyar fitsari, don ana fidda wannan ƙwayoyin cuta. Kaga idan mutum ya je ya kama ruwa don ka bai wanke hannuwan shi ba da kyau, babu cikakken tsafta, ko kuma ya taɓa wasu abubuwa nan ko wani abinci ya taɓa ko wani abin ga idan ka taɓa kai ma zaka iya kamuwa da wannan ciwo.
A tsawon waɗannan kwanaki dai hukumomin kiwon lafiya a ƙasar ta Nijar sun baza jami'an su a garuruwa daban-daban, ƙauyuka, makarantu, kasuwanni, wuraren ban ruwa da hanyoyin wucewar jama'a don tabbatar da cewa ba a bar kowa baya ba. Ta haka aka yi kira ga hukumomin gudanarwa da na gargajiya da kuma shugabannin al'umma da na addini da su ba da goyon baya da sauƙaƙa ayyukan jami'an kiwon lafiya ta hanyar wayar da kan iyaye domin su kai yaransu wuraren rigakafin.
A gaida Cima'ila Isufu. Sarƙarƙiyar zaman birni da yawaitar harkoki sun sa zaurukan masu dalilin aure na ƙara samun karɓuwa da abokan hulɗa da ke neman abokan aure. Zaurawa da matasa da iyaye duka kan gabatar da buƙatar a nema musu ko 'ya'yansu abokan aure na gari, wasu kuma sukan ce mace mai abin hannunta suke so. Cikin irin waɗannan masu dalilin aure a Abuja, babban birnin Najeriya, akwai Malam Hamisu Alheri Runkawa mai haɗa auren sunna. Abokin aiki na Zubair Ahmad ya leƙa wurinsa ga kuma rahoto na musamman.
A yadda zamani ya ci gaba, akwai hanyoyi da dama da ake kulla aure tun daga lokacin da namiji ya ga wadda ta yi masa, yakan aika wurin iyayenta. Idan an samu fahimtar juna tsakaninsu da kuma gabatan, akan ɗaura musu aure bayan cika sharuɗa na addini, wasu ɓangarorin ƙasar Hausa ma har da na al'ada da bata saba wa shari'a ba. Daga cikin ci gaban ya kai an samu wasu da ke dalilin aure ba domin kasawa ba, sai domin sauƙaƙa masu neman aure tsakanin mata da maza, ya Allah matasa ko masu neman ƙari ko sake aure bayan rasa ko rabuwa da abokin zama. Malam Hamisu Alheri Runkawa sanannen mai haɗa auren sunna ne a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, har ma akan yi masa kirari da mai dalilin aure. Ya kwashe shekaru da dama yana haɗa irin wannan auren, har ma shukar alherin ta yi rassa da 'ya'ya.
Yanzu shekara na 10 kenan, kuma yawan waɗanda na aurar 86 daga cikin matan nan.
Malam Hamisu Alheri ya ce yana da hanyoyi da dama da yake isar da sakonsa ga jama'a da suka haɗa da shafukan sada zumunta irin su Facebook, inda ta nan ne ɗimbin jama'a suka ƙara saninsa.
Yanda muke Ɗaukar wannan aure na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai 'yan mata, akwai zawarawa. Muna da fom. Idan mutum ya buga min waya ko kuma ya zo ya same ni a masallaci, zan zo in karɓi fom in ba shi fom ya zo ya cika. In ya cika, ga number waya ta yi, ni ma ga number waya ta. Saboda haka a nan ne za mu ci gaba da communication tsakaninmu.
Su masu zuwa kamar neman auren nan sukan bayyana muku cewa ga irin matan da suke so ku samar musu?
Eh, akwai ra'ayi. Ka san wani ya riga ya haɗa digiri ne, zai ce shi ma sai mai digiri. Sannan wani hafizan Alƙur'ani ne, ya ce shi ma sai hafiza ko kuma wadda ta sauƙi. Mu ya danganta na ɓangaren maza na muke da ƙalubale, amma ɓangaren mata ba mu da ƙalubale.
Ko ana ba ku hotuna ne na waɗannan matan, watakila wanda yake neman ya aure su zai iya gani ya zaɓa ya ce kilan wannan ta masa?
Eh, wasu suna ba da hoto, wasu ba su ba da hoto. Ni ban cika mu'amala da hoto ba, saboda kaga misali wata gurguwa ce, shi in ka zo tana zaune kan benci ai baka sanin gurguwa ce. Sannan kuma wata ta sa gilas, ba za ka sani tana da matsala ga idanu ba.
Kamar abin da aka sani, aure abu ne da akan yi shi a bayyane, ba wani abu da ake ɓoyewa. Waɗanne matakai kuke ɗauka na duba lafiyar tsakanin shi wanda zai yi auren da kuma wanda za a aura?
Bayan magana ta tsaya, yarinya tana so, yaro yana so, hankalinsu ya daidaita, to sai mu ba da umarnin a je asibiti a yi gwaji. In ya dace shi sai a ɗaura aure, in bai dace ba kuma sai a canza mashi wata.
Ka ɗauki shekara nawa kana haɗa wannan aure na sunna?
Yanzu shekara na 10 kenan, kuma na aurar da 86 a nan babban birnin tarayya Abuja.
Assalamu alaikum.
Maryam da mai gidanta Haladu kenan lokacin da suka shigo a harabar da muka naɗi hirar, ta bayyana yadda ta fara haɗuwa da mai gidanta yau shekaru 10 kenan da yan auren su.
An turo shi ya zo muka gaisa, muka zace gashi gashi nan dai ana na yau da gobe dai Allah ya sa dai abokin zama ne dai kawai dai Allah ya yi abinsa kawai. Muna dai zama dai ba mu rasa abinci da ko sha ba, alhamdulillah Allah ya rufa mana asiri.
Daga yin wannan auren kawo yanzu me kika fahimta ga zamantakewar, kamar ba a samun wani ƙalubale haka?
Kai, ban taɓa gani ba dai.
Lokacin da ya zo ya nuna yana son ya aure ki, kin saka wani tunanin kin aure shi ne saboda wani abin hannun shi?
A ni ban sa ni buri ba ma gaskiya, don ma sadaki ma aka ba da, ba wani ma abin da ko kaya ko menene, a rufin asiri aka dai ba sadaki aka ɗaura aure, kuma hakan kuma muke dai Allah ya rufa asiri. Yanzu na fi ƙarfin dai zani a gida, alhamdulillah.
Haka shi ma mai gidan nata Alhaji Haladu Kano ya shaida min farin cikinsa akan yin dace da mata ta gari.
Alhaji Hamisu Alkhairi shi ne dalili na arziki. Masallacin jama'a da Santara Mos da sauran masallatai za a riƙa siya, duk wanda yake da buƙata aure ya samu ladan ko lima. To ni ta hanyar haka Allah ya bani.
Akwai karuwa, kamar an samu zuriya?
So sai ko karuwa kai. An samu ya'ya guda biyar, guda uku maza, biyu mata. Kuma sannan ana ta karatu daidai gwargwadon iko. Kuma muna nan muna kula da 'ya'yanmu cikin arziki, cikin mutunci.
Hasali ma dai Malam Hamisu Alheri ya ce wani abu da ya zama gimshiki da ke ƙara albarka ga irin auren da yake haɗawa shine yadda ake samun wasu iyayen 'yan mata kuma gabatan matan da za a aura su sauƙaƙa wajen auren 'ya'yansu, har ma wani sa'ilin sukan nemi a biya sadaki kawai.
Wasu sukan sauƙaƙa su ce babu lehe, babu kaza, babu kaza, ka kawo sadaki a ɗaura maka aure. Ya danganta daga uwaye, saboda Abuja nan da kake gani wallahi akwai dattawa. Akwai wanda ma za a zo ana ce an zo ganin ɗiya ta, ya ce an zo ganin ta, eh ta ya maka, ta ya maka, ya ce to juju a ɗaura aure. Ba maganar lehe, babu komi, sadakin nan da addoli shi za a ce haka kawo. Kaga alhamdulillah.
Kuna samun gudunmuwa daga gwamnatin tarayya ko wasu hukumomi ko wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu haka?
Ba mu samun gudunmuwa. Gudunmuwa kuɗi, ta gudunmuwa kayayyaki ba mu samun gudunmuwa.
Aure abu ne mai buƙatar haƙuri, yana kuma daidai da abin nan da 'yan magana kan ceci za ka busa. Malam Haladu Kano ya ce tun daga lokacin da suka yi aure da matarsa Maryam har kawo yanzu ba su cika samun matsala tsakaninsu da mai ɗakinsa ba, suna kuma da irin nasu matakan daidaita zamantakewar su.
Maganan matsala babu, in ma an same ta da ni da ita za mu zauna mai sulhu, mu gyara kanmu, mu gyara al'amuranmu. Zo mu zauna, zo mu bata. Ba za mu kira makota ba, mu za mu zauna mu sulhunta kanmu da kanmu. Zan nuna mata kuskurenta, ita kuma ni ma idan na yi za ta nuna mata kuskure na, kuma zan ɗau nasiha.
Ita kanta mace kafin a aure ta yana da kyau ta san zahirin gaskiyar mutum. Kai a lokacin ka fito sararin bayyana cewa kai wani miloniya ne da ya tara motoci da sauransu, ko kuma dai zahirin ka fito?
A'a, ainihin gaskiya zan nuna miki in kin yadda a yi, in baki yadda ba a bari kowa bi hannunsa. In na nuna miki ƙarya, ina da motoci ko ina da gidaje, kika zo gidana kuma kika sa ido kika ga babu, me zai kasance? Kin gani abun ba inda zai je. Amma abincikan zan yi ƙoƙari dai in nemo in kawo.
Sai dai na tambayi Malam Hamisu Mai Dalili waɗanne matakai suke ɗauka domin daidaita ma'auratan da suka samu rashin jituwa idan har sun zo wurin su.
Daga cikin matan nan 86 waɗanda aurar, uku ne na samu ƙalubale. Ɗaya magana gida, ya nemo ya babban gida ta haikarin shi da zuwa da ganin gidan da ganin yarinyar ya samu ya tsere. Ƙalubale na farko kenan. Sannan ƙalubale na biyu magana abinci. To har sun ka ɗan samu ɗan masanya yawo, na kira su na haɗa su na ce abin da ka samu na gidanka ne, ke kuma abin da ya samu na gidan shi ne, ba zai kai wani gida ba, gidan nan zai kawo. Abin da Allah ya sa aka samu sai a ce alhamdulillah, amma in Allah ya sa an samu a wadatar da iyali. So da ni ja musu kunnuwa haka kuma Allah ya taimaka aka samu zaman lafiya.
Baya ga binciken kamar ita ɓangaren mace, waɗanne